Gwamnatin jihar Adamawa ta buƙaci hukumar 'yan sandan jihar ta ƙirƙira da kuma binciki rikicin da ya afku biyo bayan haramtacciyar sanarwar nan da ta bayyana Hajiya Aisha Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓen jihar, wadda kwamishinan hukumar zaɓen jihar ya yi a ranar 15 ga watan Afrilun da ya gabata. A wata sanarwa da babban jami'in yaɗa labaran gwamnan jihar ya bayyana, ya ce gwamnatin ta bayyana aniyar wajen hukunta wadda ke da hannu wajen aikata wancan abu. Idan dai za a iya tunawa, a ranar 15 ga wannan wata ne kwamishinan hukumar zaɓe na jihar Hudu Yunusa Ari ya sanar da 'yar takarar jam'iyyar APC a matsayin wacce ta lashe zaɓen gwamnan jihar da aka ƙarasa a waccan rana, matakin da ya haifar da ruɗani.